To in ka duba shi, wato shugabanmu Sheikh Ahmad Tijjani, shi mutum ne wanda ya cancanta. Kamar yadda na gaya ma a baya, kaf cikin 'yan takarkarin da suke neman gwamna a jihar Kaduna, kai ka sani, na sani, kuma al'umma sun sani, babu wanda ya kai shi quality. Ba wai kuma don kuɗi ba fa, quality ina nufin a mutunce da jin kan al'umma, babu wanda ya kai shi. Sunana Muhammad Kabir, ni ne chairman na Tijjani Progressive Movement Kaduna State. Bana da wani abu da zan faɗa mai tarin yawa game da shi takarar wato mai gidanmu kuma shugabanmu Sheikh Ahmadu Tijjani Umar. Abin da nake da shi da zan faɗa akan takarar shi, duk da dai shi mutum ne wato haziƙin mutum kuma jajirtaccen mutum. Duk wanda ya san Sheikh Shehu Ahmad Tijjani ya san daga ganinsa ka san akwai mutum mai daraja a tsaye. Sannan kuma ba wai don yana shugabanmu ko kuma mai gidanmu ba, magana ta domin Allah, in magana ta gaskiya ta zo a faɗa, ba ma iya ɓangaren siyasa ba, shi mutum ne mai jinƙan al'umma. Ko kai ɗan gidan ne ko kai ba ɗan gidan ba, in dai har za ka yi ido huɗu da shi ka faɗi damuwa ko buƙatar ka, za a yi ma. In fact, ko baka haɗu da shi ba, in ma ka faɗa ma wani na gidan, muddin magana ta je kunnen shi, to zai saurara kuma zai yi ma. Sannan shi ya takarar da ya fito, ko in ce neman wannan neman mulki da ya shiga ciki, ko a koda yaushe kan gaya mana cewa yana roƙon Allah idan har wannan abin mulkin da yake nema alkhairi ne a gare shi, Allah ya bashi, in ko ba alkhairi ba ne, Allah ya hana shi. Ni da kai duka mun sani abu ne wanda a bayyane take, ba wai primary aka yi ba, kawai dai jam'iyya ta ɗauko wanda ta gaya mata, ta miƙa mai mulki, ta miƙa mai wannan ticket, direct ticket ɗin nan. Domin Allah, da a ce an yi wannan zaɓen ne, wallahi ko ka fara ba zan yi ba, babu wani ɗan takara a cikinsu da ya kai mu quality, ko in ce ya kai shi wato shugabanmu Sheikh Ahmad Tijjani quality a wannan yawan nasu da suka fito.
Sai ga shi an bayyana ƙarar, har sanarwa an yi cewa Isa Ashiru Kudan ya ci zaɓe, kuma ka ce ba a yi zaɓe ba.
Eh, wannan jam'iyya ce ta ba da takarar ne zuwa ga wanda take da ra'ayi, ba wai ta duba cancanta ko kuma suwa talakawa ke ƙauna ko suke buƙata ba, kawai ta yi gaban kanta ne.
A yanzu ya kake kallon matsayin shi a yanzu haka da mana 'yan siyasa da aka farfe shi?
Na'am. Eh to, matsayin shi a wannan gaba, abin da zan iya faɗa a nan shine kawai shi yanzu ya fawwala ma Allah al'amarin, amma ko mu da muke mabiyansa ko magoya bayansa ba mu cire ran cewa za a iya dawo mai da takara ko kuma wasu jam'iyyun a ce suna zawarcin shi a yanzu ba.
A yanzu haka rahotanni suna nuna cewa kusan yana shirin barin jam'iyyar ta ADC. Shin kun fara gane alamun haka da nufin komawa jam'iyyar NDC ta Kwankwaso?
Eh to, zai iya yiwuwa haka, tunda abu ne wanda ba mu samu tabbaci daga gurinsa ba, kuma daga cikin gida wato jam'iyyar ADC ma ba mu samu tabbaci ba, amma ba abin mamaki ba ne yau ɗin ma in muka ji cewa ya koma can. In ma ya koma can ɗin, ya cancanci haka.
Za ku bi shi ko kuna na ADC?
Babu makawa. Sannan kuma duk wanda ke tare da mu, ko da yana cikin jam'iyyar ADC, zai a daga ranar da ya koma muka koma, za su ajiye wancan aikin wucin gadin da aka ba su, don wucin gadi ne.
Yanzu wannan yana nufin kuna zawarcin shi ne koko?
Eh to, muna zawarcin shi ne.
Ya bar jam'iyyar ADC ya koma NDC?
Sosai ma. Sabida yau in jam'iyyar ADC ma NDC din ma ta neme mu akan mu jawo mai gidanmu, to za mu fito mu cika kaf garin Kaduna mu yi kira domin ya koma wancan jam'iyya.
To da kuke ƙoƙarin komawa NDC, a NDC ma za a iya cewa can ma ƙila da wuya ku iya kai labari, saboda akwai tsohon sanatan kudancin Kaduna Mr. Ɗanjuma La'ah, shi ma wanda a yanzu haka yana takarar gwamna a wannan jam'iyya. Ba ganin a can ma za a iya kwarfe ku?
Ba za mu kwarfa a gurin ba, sabida ita jam'iyya in dai har adalci za a yi, ana duba cancanta ko kuma in ce nagartar ɗan takara a bashi. To in ka duba shi wato shugabanmu Sheikh Ahmad Tijjani, shi mutum ne wanda ya cancanta. Kamar yadda na gaya ma a baya, kaf cikin 'yan takarkarin da suke neman gwamna a jihar Kaduna, kai ka sani, na sani, kuma al'umma sun sani, babu wanda ya kai shi quality. Ba wai kuma don kuɗi ba fa, quality ina nufin a mutunce da jin ƙan al'umma, babu wanda ya kai shi.
Wasu gwamnoni za a iya cewa ko 'yan takarkaru za a iya ganin a zube irin abubuwan alkhairi da suke wa mutane. Me za ka iya nuna ma al'ummar jihar Kaduna cewa ga shi Sheikh Ahmad Tijjani ya yi wa al'umma tun kafin ma ya zama gwamna?
To bari ma misali kafin in baka wannan amsa. Da aka yi primaries, ya kamata wa'inda aka ba su takara su saurari al'umma, su ji kansu, da tunda an zo ɓangare ne na hidimar sallah, babu wanda ya haka. Amma mu mun raba shinkafa buhu-buhu ta kusa tirela, kuma mun ba wai mun bi 'yan jam'iyya ba ne muna ba su ba, a'a, mun duba mabukata ne muka je muna ba su, ana raba musu, sannan da kuɗin cefane, saboda a sauƙaƙa musu irin raɗaɗi ko in ce suna cikin wani hali da wannan gwamnati mai ci ta kawo a wannan lokacin.
Wani irin gudunmuwa a ƙungiyar Tijjaniya Progressive Movement ta iya ba da a wannan tafiya ta Sheikh Ahmad Tijjani?
Eh, ba ma muka iya bayarwa ba, muke bayarwa za ka ce. Don kamar yanzu in ka duba, da kwai ababe da yawa da muke yi, kamar gurin taimakawa matasa 'yan uwanmu da kuma mata. Matan daga 'yan mata zuwa zaurawa har zuwa matan ma da suke da aure a gidajensu. Muna ƙoƙarin taimaka musu, kuma muna ƙoƙarin mu ga mun share musu hawayensu. Saboda in ka duba yanzu majority mutane za ga suna yawan koke akan yau da gobe, abin da za a sa a ciki. Sannan za a ga ana yawan samun mace-macen aure. To sai muka duba muka ga bai kamata ba, tunda shi shugabanmu mai jin ƙai ne, bari mu ƙirƙiri wani hanyar da za mu iya taimaka mai, ba dole ma sai mun je jikin shi ko mun yi kira mun ce ya taimaka ba. Mu a matsayinmu na support group na shi wato Sheikh Ahmadu Tijjani, bari mu yi kira kuma mu taimaka, ko muna kan yi. Saboda in ka duba a last month mun yaye ɗalibai kawai kusan mutum 1,000, da kwai masu gyaran sola, da kwai wanda suke koyan catering, da kwai masu haɗa sabulu, takalma da dai sauransu haka. Mun yaye kuma mun ƙara ɗiban wasu. A yanzu haka ana nan ana training ɗin. In Allah ya yarda nan da sati 2 ko sati 3 ma za mu yaye su.
To mu koma batun matsayin da kuka ɗauka a can baya.
Na'am.
Kun yi yunƙurin maka Sheikh Ahmad Tijjani a kotu idan bai fito takara ba.
Na'am.
Akwai wannan yunƙurin idan bai koma jam'iyyar ADC ba?
Eh to, da kwai yunƙurin idan har bai koma ba. Amma idan shi ya neme mu ya gaya mana cewa mu yi haƙuri, mu fawwala mu Allah al'amarin, to za mu yi haƙuri. Amma domin Allah, talakawa suna cikin wani yanayi. Kuma mu kullum a jihar Kaduna muna neman wanda zai fito kuma ya tsaya domin ya ji kan al'umma ne. Saboda in ka duba a kodayaushe abubuwa ƙara rincaɓewa suke.
Wannan matakin da kuke yunƙurin ɗauka, wani zai ce kuna yi ne domin ɗan takararku ba domin al'umma ba, saboda tunda kun yarda wato an yi primary election, ya kamata a ce ku je ku haɗu ku mara ma Isa Ashiru baya domin ganin kun iya samun nasara a babban zaɓe da ke tafe. Sai gashi kuma yanzu kuna ƙoƙarin barin jam'iyyar ta ADC saboda ba ku samu takara ba.
Eh to. No, ba haka ba ne. Wannan ba dalili ba ne. Shi Isa Ashiru da fari ba mu san shi ba, kuma ba mu san me cancantarsa ba. Mu mun bi shi Shehu a shugabanmu wato Shehu Ahmadu Tijjani ne dalili, saboda shi mutum ne mai jin ƙan mutane. Ba tun ma kafin ya fara neman gwamna, shi mai hidima ne ma al'umma. Yau wani ɗan Isa Ashiru kudan ya fito ya gaya min cewa yau ga abin da Isa ya yi tangible a ƙasa ko kuma yake kan yi, Wa al'umma a jihar Kaduna, ko kuma meye shirin shi na in ya ci mulki zai iya yi. To yau in muka samu tabbacin nan, muka tabbatar da yana da irin wannan qualities ɗin da mu muke dubawa, wallahi za mu bi shi ba makawa, ko gobe aka kira za mu bi shi. Amma in babu, to har gobe babu makawa muna bayan shi, wato Sheikh Ahmadu Tijjani.
Yanzu me za ka ce ma shi Sheikh Ahmadu Tijjani a ƙarshe na ganin cewa ga wannan yunƙuri da kuke yi?
Eh, yanzu abin da zan faɗa ma shi wato Sheikh shine batun ko wasu su zo su gaya mai ya janye ko ya haƙura, mu ba mu yarda da haka ba.
Ya janye da takarar gaba
Ya gaba ɗaya, eh, mu ba mu yarda da haka ba, saboda muna da kyakkyawan zato da kuma yaƙini a kan shi. Saboda musamman in ka zauna da shi za ka ji yana yawan magana game da harkar tsaro, kuma gaskiya ne talaka na cikin wani yanayi. Harkar tsaro ta riga ta zama wani iri a wannan lokacin. Shawara ni da zan bayar a nan, Sheikh ya ci gaba da bi, kuma za mu ci gaba da mai addu'a da fatan Allah Ubangiji ya bashi nasara. Kuma za mu bi al'umma, za mu ci gaba da wayan musu da kai su san cewa shinkafa da za a zo ana auna musu lokaɗi ko ana ɗaukan 500 ko 1000 ana ba su, ba za ta kare su a shekara 4 ba. Su tsaya su duba nagartaccen ɗan takara domin a kafa sabuwar jihar Kaduna, kowa ya samu kwanciyar hankali, mu ma mu samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ya zama na komin dare in ka fita za ka iya zuwa inda za ka je. Dan shi Sheikh na gaya mana the first abin da zai in yawo mulki, zai mai da hankali akan harkar tsaro. To kaga ko a nan ma wani abu ne.